Zama hanyar mu babba, mu juna ba za mu sha wahala ba, sai mun bi manya da sannu za mu ci riba, mu tausayawa waɗanda ba su da baba. Muna da al'adu daban-daban 'yan ƙasata, mujallar Matashiya ba ta kyamar talakawa.
Ba wuce tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, sai ku kalle cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV, farko kanun su.
Haba!
Gwamnan jihar Adamawa Ahmad Fintiri ya buƙaci zaɓaɓɓun mambobin jam'iyyar PDP da su samar da haɗin kai don ganin jam'iyyar ta samu wato ta ƙara samun nasara a 2027.
Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. To!
Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa a Najeriya ta ce jirgin Kaduna zuwa Abuja zai dawo aiki a mako mai kamawa. Hukumar shige da fice a Najeriya ta yi bikin yaye sabbin jami'ai karo na 50 a Kano. Jam'iyyar PDP a jihar Legas ta yi watsi da wani taro da wasu mambobin jam'iyyar suka shirya ba tare da sahalewarta ba. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, wato barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Asabar 5 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Satumban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Gwamnan jihar Adamawa Ahmad Umar Fintiri ya buƙaci sabbin zaɓaɓɓun mambobin jam'iyyar PDP da su samar da haɗin kai a cikin jam'iyyar yayin da shirye-shiryen wato tunkarar babban zaɓe na 2027 ke ƙara matsowa. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a yau Asabar a garin Yola bayan taron zaɓen sabbin shugabannin jam'iyyar a jihar. Gwamnan ya ce sakamakon zaɓen na nuna kyakkyawan fata ga jam'iyyar PDP a 2027. Ya ce sun shirya tsaf don ganin sun sake karɓar ragamar jihar a 2027. Gwamnan ya buƙaci sabbin shugabannin zartarwa da su yi aiki tuƙuru wajen haɗa kai da sabbin wato kan sabbi da waɗanda suka wato suke da su wuri guda domin ganin jam'iyyar ta dawo da ƙimarta. Sabon shugaban jam'iyyar na jihar, Alhaji Hamza Madagali, wanda a baya ya taɓa zama sakataren jam'iyyar, ya yaba wakilan da suka bashi shugabancin jam'iyyar a jihar, ya kuma tabbatarwa da 'ya'yan jam'iyyar ta PDP cewa zai yi aiki tuƙuru domin jam'iyyar ta ci gaba da riƙe jihar. Gwamnatin jihar Nasarawa ta yi gargaɗi ga masu kula da wato mayankar dabbobi da ke ƙaramar hukumar Akwanga a jihar, tare da yin barazanar rufe ta matuƙar ba a inganta yanayin tsaftar muhalli na wata guda ba. Kwamishiniyar Muhalli da Albarkatun Ƙasa Margaret Olayo ce ta bai wato ta yi wannan gargaɗin a yau Asabar yayin da take zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan gudanar da aikin tsaftar muhalli a Akwanga na watan Satumban nan. Kwamishinan, wadda ta samu wakilcin babban sakataren ma'aikatar Hussaini Babayi, ta bayyana cewa rashin tsaftar muhalli na haifar da babbar barazana ga lafiya da jin daɗin mutane wato mazauna wurin. Ta bayyana cewa tawagar ma'aikatan sun duba wurin a lokacin da aikin tsaftar muhalli na wata-wata, inda suka gano rashin kyawun da mahautar ke da shi. Olayo ta jaddada buƙatar bin ƙa'idojin tsaftar muhalli, tana mai tabbatar da cewa ma'aikatar za ta sanya ido sosai kan ayyukan mahautar tun daga yanzu har zuwa ƙarshen watan Oktoba domin tabbatar da tsafta da bin ƙa'idojin muhalli na jihar. Hukumar shige da fice a Najeriya ta yi bikin yaye sabbin jami'ai karo na 50. Shugaban hukumar a Najeriya, Mrs. Kemi Nanna Nandap, ta ce za su ci gaba da aikin tsaron iyakokin ƙasar tare da bunƙasa ayyukanta ta hanyar amfani da fasahar zamani. Abubakar Murtala Ibrahim na da ci gaban rahoton.
Hukumar shige da fice a Najeriya ta jaddada aniyar ci gaba da tsaron iyakokin shige da fice na ƙasar ta hanyar inganta ayyukan su da amfani da fasahar zamani. Shugabar hukumar a Najeriya, Kemi Nanna Nandap, ce ta bayyana haka a yayin bikin yaye sabbin jami'an da suka kammala samun horo karo na 50 da aka yi yau Asabar a Kano. Ta ce a halin yanzu sun mayar da hankali wajen bunƙasa fasahar zamani da ingantattun kayan aiki na zamani ta yadda za a ci gaba da samun tsaro a iyakokin ƙasar.
We are retooling our structure through the e-border project and other strategic initiatives, which require massive deployment of both skilled and human capital and also ICT infrastructures for effective operations at our command posts and forward operating bases.
Shugabar ta miƙa godiyarta ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sahale musu wajen ƙarfafawa hukumar gwiwa da kayan aiki domin inganta aikinsu.
I must profoundly appreciate His Excellency President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, GCFR, President, Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria, and the Honorable Minister of Interior, Dr. Olubunmi Tunji-Ojo, for their steadfast support, not merely from cadets to officers, but from aspiration to responsibility. I trust that you are leaving this institution equipped not only with knowledge and skills, but also with values, discipline, and ethos that define service to our great nation.
Haka kuma ta hori sabbin jami'an da su kasance masu bin dokokin aiki da zama jakadu na gari a duk inda suka tsinci kansu. Da yake jawabi a wajen taron yaye sabbin jami'an, ministan harkokin cikin gida Mr. Olubunmi Tunji Ojo, wanda ya samu wakilcin sakataren hukumomin kashe gobara, tsaron fararen hula, gidajen ajiya da gyaran hali da hukumar shige da fice, Manjo Janar Abdulmalik Jibril mai ritaya, ya ce a halin yanzu shugaba Bola Ahmed Tinubu ya mayar da hankali ne wajen inganta harkokin tsaron ƙarƙashin shirin nan na sabunta fata, wanda ya tattara manufofi domin ciyar da ƙasar gaba.
I wish to speak not about celebration, but about transformation in consonance with the renewed hope agenda of Mr. President. We are at the threshold of a new era in the migration management, an area defined by digital innovation, operational efficiency, and citizen-centric service delivery.
Sannan ya ce shugaban ya taimaka wa hukumar wajen ganin ta sauya zuwa mataki na zamani ta hanyar samar da kayan aiki da kuma amfani da fasahar zamani.
These reforms are not just technological upgrade, they are a reflection of our vision for a smarter, more secure, and more service-oriented immigration system.
Haka kuma ya gode wa gwamnatin jihar Kano da ta taimaka wajen ganin an ci gaba da samun nasara a hukumar, musamman wajen baiwa sabbin jami'an horo. An gudanar da bikin ne a yau Asabar a makarantar horas da jami'an hukumar shige da fice da ke Kano, wanda ya samu halartar wakilin gwamnan jihar Kano da shugabannin hukumomin tsaro a mataki daban-daban. An gudanar da taron ƙarƙashin kwamandan makarantar horas da jami'an ACG IA Ozigi.
The Fourth Guard is commanded by 18th day of November 1995. The cadet hails from Keffi local government area of Nasarawa State. He attended Nasarawa.
Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. Matashi.
Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266 ko kuma karanta labaranmu a matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta bayyana cewa titin jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna zai koma aiki a mako mai zuwa. Hakan ya biyo bayan nasarar kammala gyare-gyaren da aka tabbatar da kuma tsaro a yankin da abin ya shafa. Hukumar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa ta fitar a yau Asabar, sai dai bata bayyana ranar da jirgin zai dawo aiki a kan hanyar ba. Idan ba ku manta ba, dakatar da aikin jirgin ya biyo bayan wani wato jirgi da ya kauce hanya a ranar 26 ga watan Agustan da ya gabata, a lokacin da yake kan hanyar sa ta zuwa Abuja, wato daga Abuja zuwa Kaduna. Babban jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Calistus Onyemadu, ya ce kamfanin yayi wato hukumar ta yi wato na yin aiki tuƙuru don tabbatar da cewa ba a ƙara samun wata matsala ba. Ya ce a wani ɓangare na ƙudurin hukumar na kyautata jin daɗi da wato da walwalar fasinjoji, hukumar ta NRC ta mayar wa fasinjoji 512 kuɗaɗensu daga cikin 583 da ke cikin jirgin da abin ya shafa, inda ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin kaiwa sauran fasinjojin kuɗaɗensu don ganin cewa ba a kuma wato ba a bar kowa a baya ba. Kazalika ya ƙara da cewa hukumar ta kuma yaba da gagarumin goyon baya da ma'aikatar sufuri ta tarayya da hukumomin tsaro da 'yan jaridu da masu ruwa da tsaki suka bayar a lokacin da abin ya faru. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta bayyana sabon farashin maniyyata aikin hajjin bana na shekarar 2026. Idan ba a manta ba, a watan da ya gabata ne hukumar ta sanya naira miliyan 8.5 a matsayin kuɗin tafiyar da aikin hajji na shekarar 2026 har zuwa lokacin da za a bayyana kuɗin. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Asabar, ta ce maniyyatan da suka fito daga jihohin Yobe, Borno, Adamawa da Taraba za su biya naira 8,118,033.67, yayin da waɗanda ke sauran jihohin Arewa za su biya naira 8,244,813.67. Sai dai waɗanda ke jihohin Kudu za su biya naira 8,561,013.67. Sanarwar ta bayyana cewa an cimma farashin ne bayan tuntuɓa da tattaunawa da masu ruwa da tsaki da suka haɗa da shugabannin ƙungiyoyi na jihohi da kuma samun amincewar gwamnatin tarayya. Shugaban hukumar na ƙasa, Farfesa Sale Usman, ya bayyana cewa idan aka kwatanta da abin da aka bayar a shekarar da ta gabata, a bana kowane maniyyaci zai biya matsakaita a kan naira 200,000. A halin yanzu dai tuni tawagar NAHCON da ke ƙasar Saudiyya sun gana tare da rattaba hannu kan yarjejeniya da kamfanin samar da aikin hajji na shekarar 2026 Masharik Al-Zahabiyya da kuma kamfanin sufuri na Dalil Al-Ma'alim. Ya buƙaci dukkan maniyyatan da su kammala biyan kuɗaɗensu kafin ranar 31 ga watan Disamban shekarar nan. A nan kuwa, jam'iyyar PDP reshen jihar Legas ta yi watsi da wani taro da ake zargi wani ɓangare da ke goyon bayan tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Chief Olabode George, ne suka shirya. Shugaban jam'iyyar a jihar, Philip Aboji, ne ya bayyana wa manema labarai a ranar Asabar a yayin wani taron manema labarai. Ya ce taron ya kasance mara inganci, saɓawa doka kuma ba bisa ƙa'ida ba, yana mai cewa wa'adin shugaban na yanzu ya kasance har zuwa watan Maris ɗin 2026. Ya ce sashi na 25(1) cikin baka na kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP ya ce shugaban jam'iyyar da aka sani ne kaɗai za su iya Jagorantar irin waɗannan taron. A cewar sa, wannan taro zai ƙara dagulawa da rarrabuwar kawuna a jam'iyyar, inda ya ce mambobin jam'iyyar sun nesanta kansu daga taron wanda aka yi gaggawar aiwatar da shi don biyan buƙatar wasu 'yan jam'iyyar da son rai da cin hanci da rashawa da 'ya'yan jam'iyyar suka yi. Ya yi gargaɗin cewa mambobin masu biyayya sun riga sun yi barazanar ficewa daga jam'iyyar matuƙar ba a magance irin wannan ba. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tare, a madadin Musa Abubakar da Umar Salma Murtala Muhammad da Amina Abdulrahman Hassan nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.